Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kalli abin tausayi. Ka bi mu har ƙarshen bidiyon nan inda za ka ga yadda aka yi wa matasan da suka ƙone Deborah wadda ta yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ɓatanci, inda ta zazzage shi. Hakan ne ya sa waɗannan matasa suka hassala, inda suka je suka kashe wannan ɗaliba, wanda wai a haka ake ɗaukar mata hukunci, duba da yadda manyan ƙasar nan suka tsaya akan cewa sai an bi mata haƙƙi. Hakan ne ya sa aka fara kamo waɗannan matasa ɗaya bayan ɗaya ana yi musu hukunci, kuma wanda hakan bai dace ba. Wanda su manyan ƙasar nan suke wannan mata wadda ta wannan ɓatanci ta ci bilis, wanda kuma in aka ce haka za a yi, waɗannan abubuwa za su ci gaba da faruwa barkatai a cikin wannan ƙasa tamu. To masu sauraro, wannan dai ƙoƙarin da za mu yi shi ne mu tsaya tsayi ƙafa da tsayin daka mu ga cewa ba a yi wannan abu ba, inda idan aka ci gaba da wannan abu, wannan zai lalata tsarin da ake ɗauko na musulunci a wannan ƙasa ta Najeriya. Duba da yadda mutum zai yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ɓatanci, ana ji ana gani, ba yadda za a yi da shi. Tsoron yadda gwamnati za ta ɗauki hukunci, hakan bai dace ba. Kawai duk wanda ya yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ɓatanci, maslaha ɗaya ce a kashe shi, inda zai zama ɓata gari ko kuma bara gurbi a cikin jama'a. Hakan zai iya janyo wasu masifu daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duba da yadda aka taɓa fiyayyen halitta, kuma wanda tun da aka halicce shi har ya koma gare shi bai taɓa mai laifi ba, halittar da ba a taɓa yin irinta ba. To masu sauraro, kai dai kawai ka kasance tare da mu a Arewa Top Hausa News, inda za ka ci gaba da danna subscribe, kana danna alamar ƙararrawa. Mu haɗu da mu da ku a wani bidiyo namu na gaba.